Kammala haddar ta karatun Alƙur'ani yara 80 ne suka yi ta duk a gundumar Sakwaya da ke ƙaramar hukumar Dutse a ƙarƙashin Hamzat bin Abdulmutallab Academy, wani kira ne ga duk musulmi da ya kamata a ce ya yi koyi da shi.
وأولئك هم المفلحون.
Sarkin Dutse Hamim Nuhu Muhammad Sunusi, wanda ya gode wa Allah da ya ba su damar ganin wannan rana, ya ce rana ce da ba za a manta ta ba a tarihin garin Sakwaya, duk da dai dama shi garin Sakwaya an san shi wajen karatun addinin Musulunci. Sarkin ya ce wata baiwa ce da Allah ya ba wa al'ummar, sannan ya kira da su da su jajirce wajen neman ilimi.
Wannan gari lalle ni'ima ta sauka a cikinsa, kuma mun tabbatar cewa akwai wasu da yawa fiye da haka wadda su ma suna nan tafe za su yi wannan sauka nan da ba daɗewa ba.
Matar gwamnan jihar Jigawa Khadija Umar Namadi ta yaba da ƙoƙarin malamai da kuma masu makarantar saboda ƙoƙarinsu na ganin cewa yaran sun haddace Alƙur'ani.
Yan uwana mahaddata, ina fatan Allah ya sa ni a cikin ku. Ina muku murna da ku da iyayenku mata, domin Allah ya ba ku abin da yake ya fi komai a rayuwa. Kada ku kalli dukiya, dukiya tana ƙarewa. Kada ku kalli mulki, mulki ana sa masa da ƙararre ne. Kada ku zama 'yan kallon ƙwallo, kada ku zama 'yan jin waƙa. Kada mulkin siyasa ya dame ku ko sarautar gargajiya, haddar ku tafi duniyar nan da abin da yake cikinta.
Shugaban cibiyar ta Hamzat bin Abdulmutallab, Dr. Hamza Aliyu Ibrahim, ya ce a cikin yara 80 da suka sauke Alƙur'ani, guda 28 su ne suka haddace Kur'ani gaba ɗaya, sai kuma guda 52 da suka haddace izu 30 na Kur'ani a tsawon shekara ɗaya.
Kowa ya ƙoƙarin ya ga ya amfanar da na kusa da shi iya abin da zai iya, ko da da shawara ne. Idan yana da dukiya, taimaka masa da dukiya. Idan yana da ilimi, taimaka masa da ilimi. Amma fa babu wani taimako da za ka yi wa ɗan adam sama da ka bashi ilimi na addinin Musulunci. Shi kuma mafi ƙololuwar ilimin addinin Musulunci shine sanin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da ya tara mu a wannan guri.
Mafiya yawan waɗanda suka gudanar da jawabai sun yaba da ƙoƙarin malamai da iyaye da kuma duk wanda suka taimaka wajen cimma nasarar shirin. Daga bisani an ba da kautuka ga ɗaliban.